Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da karatun da muke yi na Nahawul Wadi, juz'i na farko. A karatun baya mun tsaya ne akan jazmu fi'ili mudari'i, jazmu fi'ili mudari'i, yi ma fi'ili mudari'i jazma. Mun faɗa muka ce abubuwa guda uku suke ma fi'ili mudari'i jazma a cikin wannan darasin namun nan. A cikin darasin da muka karanta din ko akwai lam da kuma lan nahiya da kuma in ashardiya, mun yi bayanin su. To bi idnillahi wa bi aunihi yau za mu yi magana akan raf'ul fi'il mudari, yi ma fi'ili mudari raf'a, ma'ana rufa, damma kenan. Dama shi fi'ili mudari al-aslu ay yakuna marfu'an, shi inda kaga asalinsa dama shi yana da damma ne. In kaga ya samu fataha to wani abu ya shigo, in kaga ya samu sukuni to wani abu ya shigo, aiki kuma dama baya samun kasara. To malam ce alƙa'ida yurfa'ul fi'lul mudari, ana ma fi'ili mudari rufa damma kenan, idza lam tasbiqu adatun min adawatin nasb, idan ba a samu ɗaya daga cikin haruffa ko kuma ala wanda suke sa shi ya samu fataha ba kenan, nasba kenan, su ne kamar wanda muka yi bayani Allah idan kai awul jazmi, ko kuma ba a samu ɗaya daga cikin haruffa wanda suke sa ya samu jazma ya samu sukuni ba, ko su ne darasinmu na ba kenan, su lam da lan nahiya da kuma in a sharɗiya ko. To ga darasin, ga abin ga amthila nan, malai yake cewa tadirul hamamatu, tattabara tana tashi. Kaga tadiru fi'l mudari'un marfu'un, alhamamatu fa'ilun marfu'un, shikenan. Zaka ce sai ya'udul musafir, matafi yana dawowa ko. Kun ga ya'udu, amma da za a shigo da lan da sai ya koma fata, sai a ce lan ya'uda, ko kuma ce lam ya'ud, lam ya'ud inda za a shigo da lan kenan, ko la ta'ud. Ko tasiru suhubu, giragizai suna ta tafiya, jam'i ne na sahab ko. Tasiru suhubu, giragizai suna tafiya, kaga tasiru ba ce tasira ba, amma da za a kawo lan ko an, uridu an, misali a ce uridu an tasira suhubu, to dole zai zama to fata inda an zai shigo. To amma kasancewa an bai shigo ba, shi yasa sai zama to ya samu damma ko. Kamar inda da za a shigo da lam, da za a ce lam tasir, lam tasir ko lam yasir ko. Yawwa. Sai yanzilul matsaru, ruwan sama yana saukowa. Yanzilul matsaru, kaga yanzilu ya zama to marfu'un ne saboda menene? Saboda kasancewansa ya zama to marfu'un ne saboda wani abu bai shigo daga ciki ba, ko wani abu na nasba ko damma bai shigo ba. Sannan yasiru gubaru, kura yana tashi ko kura yana watsewa kenan. To kaga sur ba ce sur ba, saboda menene? Saboda babu wani abun da ya shigo ba, shi yasa ya zama to marfu. Sannan ya hukumul qadi, alkali yana alkalanci ko yana alkalanci. To ga an ce ya hukumu, to duk wayannan dai al'aslu fi'li mudari yana zama to marfu'un marfu'un marfu'un. Na an ce tadiru, ya'udu, tasiru, yanzilu, yathuru, sannan kuma sannan ya hukumu ko. To sai da irabi tadiru alhamamatu, tadiru fi'l mudari'un marfu'un li tajarrudihi min an-nawasib wal jawazib, ya zama to mai rufa ne saboda bai samu abubuwa masu sa fataha ba ko nasba ai ko jazma. Sannan alhamamatu fa'ilun marfu'un. Sai ya'udu al-musafir, ya'udu fi'l mudari'un marfu'un li tajarrudihi min an-nawasib wal jawazib, al-musafiru fa'ilun marfu'un. Sai tasiru suhubu, tasiru fi'l mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nawasib wal jawazib, as-suhubu fa'ilun marfu'un. Yanzilu al-mataru, yanzilu fi'l mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nawasib wa 'an an-nawasib wal jawazib, al-mataru fa'ilun marfu'un. Yathuru al-ghubaru, yathuru fi'l mudari'un مرفوع لتجرده من النواصب والجوازم، الغبار فاعل مرفوع. سيحكم القاضي، يحكم فعل مضارع مرفوع لتجرده من النواصب والجوازم، القاضي فاعل مرفوع بالضمة المقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل. Asali yadda abin yake alqadiyu.
Amma saboda zai nauyi a harshe sai aka ce alqadi. To hadha huwa, wannan dai shine kawai aslun fil fi'l mudari an yakuna marfu'an, asalin sai zaman to mai rufa, baya samu nasba ko sukuni sai dai da dalili ko. To duk sanda mutum ya ga wasu jumloli na fi'ili mudari kuma babu wani harafin da ya shiga na nasba ko na jazma, to kawai kai tsaye ko an yi wasali ko ba a yi wasali ba ya karanta su kawai da damma, kada ya ji tsoron komai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.